Wanda a jiya mun fara bayani akan alamomin tashin alkiyama ƙanan daga cikinsu, wayanda sun ka samu tabbaci a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kasancewar ita ƙarshen duniya, babu ko shakka, kamar yadda mun kai bayanin jiya, malaman sunna sun yi bayani, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin hadisansa ingantattu ya yi bayani, haka ma Allah Maɗaukakin Sarki babu ko shakka ya yi bayani akan cewa wannan duniyar tana da ƙarshe. So kafin ƙarshen ta zo, akwai wasu alamomi waɗanda dukkanin mutum mai hankali idan ya gansu zai san da cewa lalle wannan duniyar tana kusa ga tashi. Kamar yadda muka yi bayani a jiya, malaman sunna sun kakkasa wa'innan alamomin tashin duniya kashi biyu. Akwai alamomin tashin duniya ƙanana daga cikinsu, wa'inda wa'innan ƙananan babu ko shakka sun bayyana, haka ma suna cikin ci gaba a koda yaushe. Sa'an nan akwai manya-manya daga cikinsu. Wa'innan manya-manyan wata rana idan Allah Maɗaukin Sarki ya ba mu iko za mu yi bayani a kansu. Amma mun fara bayani akan alamomin tashin alkiyama ƙanana wa'inda sun bayyana, haka ma suna cikin bayyana. A ji mun fara da alama ta farko, wadda ta ce zuhurul fitan, wato bayyana fitintunu a ƙarshen duniya. Idan ka ga wa'innan fitintunun suna bayyanuwa, wannan yake ishara akan cewa kai ƙoƙari wurin gyara halayenka, kai ƙoƙari wurin gyara halayenki, ki ƙoƙari wurin gyara halayenki, wurin ƙoƙarin karatun addinin musulunci da ƙoƙarin aiki da abun da ka sani, haka ma da ƙoƙari biyar sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin har idan wa'innan fitintunun suna faruwa, akwai abubuwan da ke cikin ikon Allah Maɗaukakin Sarki, idan mutum ya yi riƙo da su, Allah Maɗaukakin Sarki zai kare shi daga waɗannan fitintunun. Daga cikinsu, kamar yadda malaman suna suke bayani, akwai wato karatun addinin musulunci, haka ma waluzumul jama'a, da lazantar jama'a, su ne masu bai sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, haka ma da imani ingantacce, imani da Allah da imani da manzon Allah, haka ma da dai sauran ayyuka. Wanda a Sheikh Nada Ahmad hafizahullahu ta'ala a cikin littafinsa da ake ce ma Alamatu Sa'atu Sughra muke ɗebo innan bayanan, yake bayani akan cewa wani hadisi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa a cikinsa, hadisin da ke cikin Sahihul Bukhari, haka ma da Sahihul Muslim, hadisin Abi Huraira, yana daga cikin sabon Annabi Muhammad, Allah shi kara masa yadda, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, haƙiƙa manzon Allah ya ce, badiru bil a'mali, ku yi gaggawa ku ƴan uwa musulmi, ya ku al'ummata, ku yi gaggawa wurin aikata ayyukan alkhairi, ku yi gaggawa wurin karatun addinin musulunci, ku yi gaggawa wurin riƙon su da sunnar Annabi Muhammad, ku yi gaggawa wurin sanin ciwon kanku, ku yi gaggawa wurin aikata ayyukan alkhairi, in ji Annabi Muhammad. Fitanan za a samu wasu fitintunu ka qat'il lailil muzlim, kama wani yankin dare mai duhu. Wa'annan fitintunun idan sun ka zo, babu ko shakka za su haɗe mutumin kirki da mutumin banza, da wanda ya jawo da wanda bai jawo ba, da ƙarami da babba gabaki ɗaya. Idan wa'annan fitintunun sun ka zo, za su game kowa da kowa, in ji Annabi Muhammad. Daga cikin su wa'annan fitintunun, yusbihu rajulu mu'minan, mutum zai waye gari yana mumini. An tashi da safe da kai, ka tafi kayi sallar asubahi, ka dawo gida kayi azkarus sabahi, cikin ikon Allah Maɗaukakin Sarki kayi nawafil, kayi karatun Alqur'ani, ka tafi makaranta wurin neman ilimin addinin musulunci. Wa yumsi kafirin, ana nan wannan mutumin sai ya maraita yana kafiri, in ji Annabi Muhammad. Sai wannan mutum ya maraita yana kafiri, in ji manzon Allah. Aw yumsi mu'minan, ko mutum ya maraita yana mumini, wa yusbihu kafiran, sai ya waye gari yana kafiri. Me zai sa wannan abun ya kasance? Ya bi'u dinahu bi'ardin min ad-dunya, yana sai da addininsa saboda wani kuɗi na duniya. Wannan isharar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake yi, an ka samu cikin malaman sunna, al-Imam an-Nawawi, Allah ya ji kansa masa rahama, a cikin Sharh Sahih Muslim a mujallar na farko shafin 320 yake cewa ma'anar hadith, ma'anar wannan hadisin na Annabi Muhammad shine alhathu ala al-mubadarati ila al-a'mal as-salihah qabla ta'azzurha, wato kwadaitarsuwa akan yin gaggawa wurin aikata ayyukan kirki kafin lokacin aikata ayyukan kirki ya ta'azzara, ma'ana ya wuyata. Wannan ke ishara akan cewa kana da lokaci yanzu, Lafiyar ka kalau, lafiyar ki kalau yanzu, kai ƙoƙari wurin taimaka ma addinin Allah. Idan dukiya gare ka, kai ƙoƙari wurin yin sadaka, wurin yin wakafi, wurin taimaka ma addinin Allah, wurin ciyar da marayu, wurin ciyar da miskinai. Kana da dukiya a yanzu, kafin a kai lokacin da dukiyar ta kagata baka iya da ita ga addinin Allah. Lokacin fitintunu sun fara rufe duniya. Kina da lokaci wurin karatun addinin musulunci. 'Ya'yan da Allah maɗaukin sarki ya baki, ke ƙoƙari wurin kiyaye wannan haƙƙin da Allah ya baki. Kiwo ne Allah ya baki, kiwo ne Allah ya baka. Kai ƙoƙarin wurin zage dan ƙwarin gaske sai kaga wa'annan 'ya'yan naka sun yi karatun sunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai ƙoƙari duk yadda zaka iya wurin kare su, kada su fada cikin shiboyi, kada su fada cikin halaka, kada su fada cikin wa'annan bala'ukan da ke faruwa a cikin duniya. Kafin lokacin ya kai, kana da lokacin karatu a yanzu, kai karatun kafin akan lokacin da baka yin karatu. Domin idan wa'annan fitintunin sun ka fara yawa, zai kai lokacin da makarantun nan ma za a kulle su gabaki ɗaya, ba a zuwa a je a neman ilimin addinin musulunci. Masallatayya za a kulle, ba a zuwa a je a yi sallah a cikin su. Qur'anin Allah maɗaukin sarki zai ɗauki abin shi, ba mai karanta alƙur'ani, ba a zuwa wurin tafsiri, ba a zuwa wurin wasu mahadarori, ba a zuwa wurin wasu wa'azi, ba a yi nasiha. Wannan karatun da muke yi sai akai lokacin da ba a yin shi, babu ko shakka, saboda gashi Annabi Muhammad ya faɗi. Sannan an ka samu wannan malamin masanin hadisan Annabi Muhammad yake bayani akan cewa abin da wannan hadisin na Annabi Muhammad yake nuni akai shine kai ƙoƙari wurin aikata ayyukan alkhairi tun yanzu. Kai ƙoƙari kasance kana da wasu ayyuka na alkhairi kake aikatawa a cikin rayuwarka kafin akai lokacin da baka yin su. Ya Allah, ka ba mu ikon aikatawa. Wal ishghalu anha bima yuhdithu min alfitan ash-shaghila. Saboda malai yake cewa kuma wal ishghalu anha, haka ma ka shagaltu wurin aikata ayyukan alkhairi, ka shagaltu wurin karatun addinin musulunci, ka shagaltu wurin koyi da sunnar Annabi Muhammad, bima yuhdithu, saboda abin da zai faru, min alfitani, na daga fitintunu, ash-shaghilatu almutakathiratu almutarakima, wa'inda za su yawaitu, wa'inda za su kange mutum daga karatun addinin musulunci, wa'inda za su kange mutum daga sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Katarakum dhulamil layl almuzlim lal muqmir, kamar yadda zai kasance a samu duhun dare ya zo ya buge, wanda idan ka samu duhun dare ya zo lulluɓe, ba ka iya ganin hannunka, ba ka iya ganin farin abu, dole sai an yada. So wannan yadiyat ita ce karatun addinin musulunci, ita ce imani da Allah da imani da manzon Allah. So kafin wannan lokacin ya kasance, yake cewa kamar yadda duhun dare zai zo ya lulluɓe mutane, ba kamar za a samu hasken wata ba, hasken farin wata ba. Wa wasafa sallallahu alaihi wasallam naw'an min shada'id tilkal fitan. Haka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta wato tsanani da nau'uka na wannan fitintunu, wa huwa shine annahu yumsi mu'minan, za a samu mutum musulmi ya maraita, gashi an yi maraice yana mumini, thumma yusbihu kafiran, sai ya waye gari yana kafiri, aw aksu, ko kuma makamancin wannan. Shakkar rawi, wanda yake an samu shakka ne ga maraicin wannan hadisin na Annabi Muhammad. Wa hadha la'adhul fitan, wannan yana bayani ne saboda girman fitintunu za su kasance a ƙarshen duniya. Yanqalibul insani fil yawmil wahid, mutum zai dinga jirkita a yini ɗaya. A hadha al-inqilab, a cikin wannan jirkicin, wa huwa Allahu a'lam, Allah shi mafi sani, in jal Imam Nawawi. Za a samu wa'annan fitintunun za su yawa a cikin al'ummar Annabi Muhammad, wanda babu ko shakka an samu hadisai su ma ingantattu a cikin Sahihul Bukhari, a cikin Sahih Muslim da Abu Dawud da sauran tafan sunna, irin su Silsilatul Ahadith Sahiha na Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ji kansa masa rahama, inda Annabi Muhammad yake bayani akan wasu fitintunu. Daga cikin su yake cewa likulli ummatin fitna, lalle kowace al'umma na da fitina, in ji Annabi Muhammad. Wa fitnatu ummati almal, fitina al'umma ta ita ce dukiya. Lalle wannan dukiyar babu ko shakka fitina ce, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba ana nufin cewa ba kada ka nemi dukiya, la, ka nemi dukiya domin rayuwa, domin taimaka ma addinin Allah, domin ciyar da iyalinka, domin ciyar da masakin, su ne talakawa, a samu wannan. Amma me ake bayani? Kada ka yadda dukiya ta kasance ita ce ke juya ka, ya kasance kai ke juya dukiya, kuma juya da zaka dinga ma dukiya ta kasance juyawa ne wurin taimaka ma addinin Allah, wurin abin da zai amfane ka yawmal qiyamati, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salimin. Lokacin da lalle ba abin da zai amfani mutum sai faɗin da zuciya lafiyayya, zuciya mai koyi da Annabi Muhammad.
Da sabon Annabi Muhammad, Allah shi kara masa yadda. So kada ya kasance dukiya ta ruɗe ka haka manta da karatun addinin musulunci, haka manta da ibada, domin duk dukiya da za ta mantar da mutum ga bautawa Allah da neman ilimin addinin musulunci, wannan dukiyar sharri ce, ba ta da amfani. Wanda babu ko shakka al'amuran da ke faruwa musamman a yau gare mu, mun ji Annabi Muhammad ya bayyana akan abin da zai faru, fitintunu za su kasance a ƙarshen duniya. Wayannan fitintunin idan ka lura ga baki ɗaya, idan kin lura, sun kasance ne ga baki ɗaya kan sha'anin dukiya. Yau akan kuɗi ba abin da ba a yi, akan kuɗi a kashe mutane cikin duniya, akan kuɗi a sha jinin mutane, akan kuɗi a ci duki, a ci naman mutane, akan kuɗi a ci mutum mutunci. Wanda babu ko shakka mutuncin mutum na da kima ƙwarin gaske a wurin Allah maɗaukin sarki. Amma za a yi wannan balma ana kisan mutane ba su ji ba su gani ba. Shine ya ce wa yukuthirul haraj, yawan kashe-kashe, kisa ya yawaita a cikin duniya, wanda yake wannan ishara ne akan ƙarshen duniya. Gashi nan kamar da muke bayani yau, kisan gashi nan ya yawa a cikin duniya. Haka ma idan ka cimma ko ina ne ake kisan, kisan zai kasance ana ƙarshen musulmi ne kadai, wayanda sun kai imani da Allah, suna salloli guda biyar, suna kira la ilaha illallah, wa'annan su ne ake kisa, kamar da gashi Annabi Muhammad ya bayyana. Ga suna yana faruwa musamman ma a nan ƙasar mu ta Najeriya. Ga sunan bandits, ga sunan wa'annan ƴan kidnappers, ƴan menene, ƴan murorin da sauransu, duk ga sunan yi ake yi saboda mai dukiya. Kowannen su idan ka cimma yana yin wannan ne saboda ya samu kuɗi, ya je ya aure mata, ya samu iyali, ya yi gida, ya samu dukiya mai yawa, kaɗai don wannan ne. So ya kamata mu kula kan wannan, ƴan uwa musulmi, kada mu yadda kuɗaɗen nan su ruɗar da mu. Sa'annan Annabi Muhammad yake cewa cikin wani hadisi, ma taraktu ba'di fitina, lalle ban ba fitina, wata fitina ba a bayana, hiya adarru ala rijali minan nisa'i, wadda ta fi cutar da maza fiye da mata. Lalle wa'annan mata fitina ce ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bisa ga wannan ya kamata mu kiyaye ƙwarin gaske kan sha'anin mata, domin sanadiyar su wa'annan yake tura mutane cikin wuta. Babu ko shakka Annabi Muhammad ya ce a cikin wani hadisi ingantacce, wanda babu ko shakka Bukhari da Muslim, Allah ji kansu masu rama, sun ka fita da shi. Me Annabi yake cewa? Yana cewa, ya ma'ashar nisa, ya ku taron mata, tasaddaqana, ku dinga sadaka, ku yi ta sadaka, fa inni ra'aytukunna akthara ahlin nar, domin na ga mata ku an mafi yawa daga cikin yan wuta, in ji Annabi Muhammad. Mata sun fi kowa yawa a cikin wuta. Wata mata ta miƙe take cewa, ya Rasulullahi, ya manzon Allah, wa malana akatharu ahlin nar, me yasa mun ka fi yawa a cikin wuta? Me yasa mun ka fi yawa a cikin ƴan wuta, in ji wannan matar. Sai Annabi Muhammad ya ce, tukuthirna la'ana, kuna yawaita la'ana a cikin duniya, kuna yawaita la'ana, zage-zage ku ne, faɗace-faɗace ku ne, menene duk ku ne, in ji Annabi Muhammad. Wata kafirna al'ashir, haka ma kuna kafirce mu miji. Babu ko shakka bisa ga wannan ya kamata mata su kiyaye. Duk wadda Allah ya arzuta da miji, ki kiyaye mijinki gangan, kada ki yadda, domin aljanna ki ne sa'an nan take ne, in ji Annabi Muhammad. Fa inna ma huwa jannatuki wa naruki, shi miji wuta ce gare ki, sa'an nan aljanna ce gare ki. Idan kin mishi da'a zaka shiga aljanna, idan kin sa mishi zaka shiga wuta. Bisa ga wannan kada ki yadda wani dubi da bai kamata ba, wata magana wata bai kamata ba, ki buɗe bakin ki ga mijinki. Wannan wallahi azim babban bala'i ne. Wannan shi ke tura mata a cikin wuta, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bisa ga wannan muke nasiha ga 'yan uwa mata wa'inda Allah ya arzuta da mazaje, ku riƙe abinku, sa'annan ku yi ƙoƙari wurin musu da'a. Idan ku yi wannan za ku shiga aljanna tare da su, kamar da Annabi Muhammad ya faɗi. Ya Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Sai fitintunin suna da yawa, ana yin su dare da rana. Bisa ga wannan yake kamata mu buɗe bayani mai faɗi akan sha'anin fitina. Wannan fitintunin da yadda Annabi Muhammad ya ambata suna da yawa. Sanadiyar wa'annan fitintunin ne bala'uka sun kai yawa a cikin duniya. An ka samu na hadisi daga Annabi Muhammad ingantacce wanda ke cikin Sunan Ibn Majah, yana cikin Sunan Nasa'i, haka ma yana cikin Silsila as-Sahiha, littafi na Albani, yana cikin Sahih Jami'i. Annabi Muhammad yake ce ma Abdullahi bin Umar, yana daga cikin sabban sa, Allah shi kara masa yadda, yake cewa, ya ma'asharul muhajirin, ya ku taron waɗanda sun kai hijira daga garin Makka zuwa Madina, sabon Annabi Muhammad na farko, khamsun idza tulitum bihinna, abubuwa guda biyar idan an gajarce ku da su. Sai Annabi yake cewa, wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, ina neman tsaron Allah kada Allah ya sa ku riske su, ban son Allah ya sa ku riske su, ba na so ku samu wa'annan bala'ukan da Allah zai jarce ku da su. Sai yake cewa, lam tadhhar al-fahishatu fi qaumin, matuƙar alfasha ta bayyana a cikin wasu mutane, hatta yu'linu biha, har sun ka bayyanar da ita, illa fasha fihim ad-da'un, sai face an samu annoba ta Watsu a cikin su. Wal auja'u allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw, da rashin lafiyoyi waɗanda ba su kasance a cikin magabatansu ba da sun kauce, in ji Annabi Muhammad. A samu alfasha ana bayyanar da ita. Wannan alfashar ta yi yawa a yau, inda ya kasance gashi nan me ke jawo irin wannan alfashar? Mu koma gefen aure. Ya kasance ba a kiyaye al'amuran haƙƙin aure. Wasu wa'inda Allah ya hore mu sun yi auren ba a kiyayewa. So ina ga 'yan matan da ba su samu sun kai auren ba? An samu jahiliya ta yi yawa cikin mu a yau, inda ya kasance sanadiyyar wannan 'yan mata suna buƙata a yi musu aure amma an kasa yi. Sa'annan samarin su ma suna son su yi, an kasa yi. An kawo al'amuran jahiliya a cikin shi. Inda aka samu ghila'ul muhur, shine tsadar sadaki yau, wanda bai cikin sunar Annabi Muhammad. Annabi Muhammad ya ce aisarun nisa'u baraka, mafi alkhairin aure wanda fi samun albarka shine wanda ya samu sadakin shi ya kasance mai sauƙi, ya kasance wurin almuhur sadaki ya kasance an sauƙaƙa, ya kasance idan sadaki ne kada ya wuce 10,000 misali a sunar Annabi Muhammad. Har idan an samu irin wannan sadakin, so babu ko shakka Allah zai samu wannan aure albarka, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba a yau ba, sadakin ya yawa, a kai shi 100,000, 200,000, wasu fiye da ma haka. Ta ya za a yi samari su samu dama za su dinga yin aure? Ya ku yan uwa musulmi, musamman iyaye maza da mata, a sauƙa domin a samu a rage wa'annan fitattunin. Domin har idan bai kasance su wa'annan samarin da 'yan matan suna samu su yi aure cikin lokaci ba, wallahi fitintunu na za su yi a cikin mu na zinace zinace, haka ma da maɗigo za su yi a cikin mu. Me yasa? Domin idan sun samu sun yi aure an tsira. So wa'annan 'yan matan ba a yi musu aure cikin lokaci. Za a bar yarinya ga ta cikin gida, ta mallaki hankalin kanta, tana buƙata mata auren, amma ba za a yi ba saboda cikin gurace gurace. Ana so lalle sai an samu mai hali, mai gida kaza, mai motoci kaza, kadai za a tura ta gare shi. So wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. To ba a samu wancan ba, ba a ga tsuntsu ba a ga tarko, ba a samu wancan mai halin ba, me zai faru? Ita wannan yarinyar za ta ƙoƙarin damuwa ko da yaushe, saboda shawa ɗabi'a ce. Ke kin san lokacin da kin kai fama lokacin da kina cikin budurcinki, ya kin ka fama ke da ke mahaifiyarta? Ka san lokacin da kai fama lokacin da kana cikin samartaka, kai da ke mahaifinta, ya kai fama? Amma ka kasa mata aure dole saboda wannan gurin cewa sai an samu mai kaza, sai an samu mai kaza. Ya kuke fama ga wannan shawa za ta yi mata yawa, inda zai kai da tana zuwa makarantar boko, in ma dai jami'a ce ko kwalejin education ko kuma polytechnic ne, za ta haɗu da wasu samari a can, tana ganin suna wucewa, wanda Allah yake raye akan cewa wa qarna fi buyutikunna, mata ku zauna a cikin gidajenku, wala tabarrujna tabarrujal jahiliyya, kada ku dinga fita irin fitar jahilan farko, in ji Allah madaukin sarki. An ka samu Mujaddidin Sheikh Uthman bin Fodiyo, Allah ji kansa masa rahama, a cikin Wathiqatul Ikhwan yake cewa ya ikhwani almuslimin, ya ku yan uwana musulmai, inji Shehu Mujaddidi, Allah ji kansa masa rahama, imna'u nisa'akunna, ku hana matanku anil khuruj, daga fita, min buyutihin, daga gidajensu, domin wannan ya sa ama abin da Allah umarni, ya ce mata su zauna a cikin gidajensu, amma a yau ga sunan waje fita suke dinga yi. Wannan an sa a sunar Annabi Muhammad, an sa a umarnin Allah. Bisa ga wannan an ka samu fitintunu na zinace zinace, wanda su wa'annan matan an hana su yi aure cikin lokaci, suna buƙata musu amma an hana. Za su je su dinga saɓelewa da su da samarinsu, su dinga lalaci da su, wanda wannan ya yawa a cikin Najeriya a yau, musamman a cikin Sokoto. Idan ka fito a cikin wa'annan shiyoyin namu, za ka cimma 'yan matan ga sunan. Abin ban mamaki yake faruwa musamman a cikin wannan shiyar tamu. Ana so a sake mai da ita akan abin da Allah ya kuɓutar da ta kusan shekara 30 da sun kauce. Da wannan shiyar, duk wanda ke cikinta, wanda yake ya kai shekaru 30 zuwa 40 cikin wannan shiyar, ya san ba irin take a da ba. Allah Maɗaukaki ya samu ma shiyar akija alfarma, ya samu mata rahama da kuma jin kai. Muna roƙon Allah ya ƙara tabbatar da ita cikin wannan alkhairin. Son aka yi a sake mai da ita, a samu 'yan shaye-shaye a cikinta, a samu 'yan maɗigo a cikinta, a samu mazinata a cikinta. Ya Allah shi kare wannan shiyar da samarinta da 'yan matan da ke cikin wannan shiyar. So abun yana kasancewa idan ka fito cikin wannan shiyar da daddare, za ka samu 'yan mata ga suna a wa'annan lungunonin an ɓoye su, lalaci kaɗai ake yi da su. Haka ma kafin wannan abin mamaki, a shekaran jiya ina cikin yawace a cikin wa'annan lungunonin nake ganin wannan yana faruwa. La ilaha illallah. Muna cikin wannan shiyar, sa'an nan ga iyali gare mu, amma mun kasa ƙoƙarin zama a yi mitin wurin gyara al'amuran da ke faruwa a cikin wannan shiyar. Kana da iyali, kina da iyali, wanda wa'annan iyalin naka, wa'annan iyalin naki, abun da ke faruwa da wa'ancan zai iya faruwa gare su. Babu ko shakka zai iya faruwa gare su. Me yasa ba za mu zo mu zauna ba saboda gyaran al'ummar mu?
A zo a yi mitin kan wannan, a san abun da ya kamata wanda zai kare mu al'ummar da ke cikin wannan shiyar. Amma al'amuran shaye-shaye gashi ya yawa a ciki, haka ma al'amuran zinace-zinace gashi ya a ciki. Amma sai dai kash, abun da ke faruwa cikin wannan, yawanci wa'inda ke da hali, wa'inda ke faɗa aji, ba su magana aji. Mu kuma masu wa'azi mai a gare mu kadai qala Allahu qala rasuluhu, Allah ya ce, manzon Allah ya ce, shari'a kadai tana hannunsa. Ya Allah ka shigar da mu. So muna faɗi kamar yadda Annabi Muhammad ya ce, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Duk wanda ya ga wani abun ki, abun da bai da kyau, ana zinace zinace, shaye shaye, menene ake yi, wanda ya sa ma umarnin Allah, ya sa ma umarnin Annabi Muhammad, ya canja da hannunsa. Ya ku masu hali, ku canja ga hannunku. Wannan shine umarnin Annabi Muhammad. Idan baka da hali, ka canja da bakinka. Su ne masu wa'azi su fito su yi nasiha. Kada ka yadda duk inda kaga ana taɓanna, Allah ya hore maka na da ilimi kan bayani, ka fito kai bayani. Shari'a tana hannun Allah. Sa'an nan ba mai iya baka abin da Allah bai tashi baka ba. Sa'an nan ba mai iya maka abin da Allah tashi maka shi. So muna kira kuri a kiyaye. Sa'an nan su kuma ga 'yan mata, haka ma da samari, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Wata rana za a tada ke gaban Ubangiji subhanahu wata'ala, zai tambaye ki an shababiki, akan ƙuruciyarki, zai tambaye ki an shababiki, akan ƙuruciyarka, zai tambaye ki mai kai da shi akan budurcinki. Allah zai tambaye ki me zaki gaya wa Allah. Ya kasance kina cikin budurcinki kin bari wani ɗa namiji ya taɓa lalata da ke, wannan ba ƙaramin bala'i ba ne, wanda wannan zai kasance sanadiyar shiga ki a cikin wata jahannama. Nas'alullah salamatu afiya. Ya Allah shi kare mu. Haka ma ya kai saurayi, ƙoƙari ka kiyaye dokokin Allah, kai ƙoƙari ka kiyaye dokokin Allah. Annabi Muhammad ya ce, ya ma'ashar shabab, ya ku taron samari, man istata'a minkum alba'a, duk wanda ya samu abin aure daga cikin ku, falyatazawwaju, ya aure. Ya kasance kana da al sukuna, kana da wurin zama, sannan akwai hali na ciyar da ita matan da zaka auro, ya kasance kai aure. Domin wannan ya fi kiyayewa da ganin su, haka ma fi tsada al'aurar su, in ji Annabi Muhammad. Idan baka samu iko ba, ya ce kai azumi, domin azumin nan garkuwa ne gare ka. Fa innahu lahu wuja'un, garkuwa ne, yana kare mutum, wato garkuwa ce mai ƙarfi ƙwarin gaske ga samari da 'yan mata da wanda bai samu damar yin aure ba. Amma muna kira ƙwarin gaske a kiyaye. Ya kai ruwa musulma, Allah mu ɗauki saki ya darata ki, babu ko shakka ya karrama ki. Kada ki da wulaƙanta kanki, kada ki yadda ki wulaƙanta kanki, domin idan kin ka wulakantar da kanki, yawman, wani yini za a tayar da ke amama Allah subhanahu wa ta'ala, a gaban Allah. Wa sayas'aluki, zai tambaye ki kuma an shababiki, akan kuruce ki, fi ma ablaita, ina kinka wulaƙanta wannan kuruciyar da anka baki, ina kinka wulakantar da ita. Ya Allah ka shigar da mu. Sa'annan mu dawo janibin nikah, gefen aure, shi ma fitintunin suna nan sun yawa a cikin shi, inda kasance mun ka samu tsadar sadakin nan, a zo a rage. Yan uwa musulmi, idan an rage za a samu a aure wallahi da arha, haka ma Allah ya sa albarka cikin shi. Duk auren da an kai sadaki mai yawa cikin tsadar sadaki ta yawa ciki, kawai ka ce Allah ba zai sa mishi albarka ba, domin Annabi Muhammad ya ce lallai idan ana so a samu aure ya samu albarka, lallai sai an sauka sadaki gare shi. Ke da zaki aure, ki sauka sadaki. Kai da zaka yi, iyayen ku sauka musu, sai a samu auren yayi albarka. Sa'annan kuma wurin zaɓa aure shi ma yau an samu saba sunnar Annabi Muhammad. Annabi Muhammad ya ce, idza atakum man tadawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan mutum ma'abuci addini, mai halin kirki, mai kiyaye sunnar Annabi Muhammad ya zo wurin neman iyalinku, ya zo neman ɗiyarka, ka ba shi aure. In ji wa? In ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce idan ba ku yi wannan ba, takun fitnatun fil ard, za a samu ta fitina a cikin ƙasa. Kaga wannan tana faruwa a yau, domin an canza wannan, ba a yin wannan kadai. Idan za a ba da aure ne kadai yau, ana ba da aure ne ga mutum mai hali, wanda ke da dukiya, wanda gidan shi na ji ne da faɗi, gida ne wanda sai an ɗauka a cikin waya a tura on Facebook and WhatsApp a yi status gare shi kadai. Wa'annan ake ba aure, amma ba a ba da aure ga mahaddata Alqur'ani, ba a ba da aure ga masu bai sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An canja wannan, kadai ana basuwa ne ga masu hali a yau. Sa'an nan shi ma gefen mata, Annabi Muhammad ya ce, ya yi bayani akan zaɓen mata da zaka aura. Ya kai ɗan uwa musulmi, idan za ka yi aure ka bi sunnar Annabi Muhammad, wa ya kamata ka aura? Yake cewa tun kawul mar'atu la arba'in, mutane suna auren mata don saboda abubuwa guda huɗu. Duk wanda zai aure bai wuce wa'annan abubuwan guda huɗu. Ba Annabi Muhammad ya umarce ka ba, sai dai yana ba labari ne akan al'ummar duniya a yau, idan za su yi aure suna yin aure ne kan abubuwa guda huɗu. Yake cewa tun kawul mar'atu la arba'in, ana auren mace, mutane suna auren mata don abubuwa guda huɗu. Wata ruwaya ce yake tun kawul nisa'u li arba'in, ana auren mata don abubuwa guda huɗu.
Limaliha, wata ana aurenta don dukiyarta. Wani kadai ya ga wannan ɗiyan mai hali ce, zai shiga sai ƙoƙari mai don a ce mashi ma Alhaji. Haka ma yake cewa wali jamaliha, wasu suna auren mace don kyawunta. Ya ga wannan sifa ce, ga ta nan dai mai ci mai kyau ce, mai kaza, yake ta siffanta kamar shi ya halicce ta, to zai ce sai ya aure ta. Haka ma yake cewa kuma wala hasabi, wasu suna auren ta saboda dangantakarta, ɗiyar sarki ce, ɗiyar wani babban malami ce, ɗiyar wani hamshakin ɗan kasuwa ne, kaɗai suna wannan ne. Sa'an ne ba ta da yake cewa kuma walid diniha, wasu suna auren mace saboda addininta. Da Annabi Muhammad ya ƙara zano wa'annan gabaki ɗaya, sai yake cewa idan dai ni ka da ni Annabi Muhammad ne nake baka shawara, nake cewa fazfar fi zati din, ka danki ma'abuciya addini. Ya ƙoƙari wurin auren mace ma'abuciya addini, in kharajat takhruju bil hijabi bi shar'ihi al manqul fil kitabi, wadda idan za ta fita tana fita da hijabi, hijabu shar'i, hijabi wanda ya zo a cikin littafin Allah da sunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana da kyau ka samu littafin da ake ce ma Jilbabul Mar'atul Muslima, littafi na Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah, da ya bayani akan hijabi na mace musulma. Ya hijabin yake ne? Wa'annan hijaban da ake yi a yau, wannan hijaban ba sunar Annabi Muhammad ba ne, ba su da amfani ko da kin sa matsayin baki sa hijabi yake ba. Sa'annan haramun ne ma sa su. Me yasa? Saboda sun bayyana da al'auraki. Mace ko Annabi Muhammad ya ce almar'atu kullaha aura, mace dukkanin ta al'aura ce, inda za a gani ne a ji daɗi, in ji Annabi Muhammad. Ya ce ta kasance gabaki da ta kula jikinta kaf, illa alwajha wal kaf, in bancin fuska haka ma da tafin hannu. Ko su fuskan ulama'u na sunna wa'inda suke na zamanin ne irin su Ash-Shaykh Al-Albani rahimahullah a cikin muqaddima ta Jilbabul Mar'atul Muslima, haka ma da Ash-Shaykh Salih ibn Al-Uthaymin da Ash-Shaykh bin Baz rahimahumullahu ta'ala, suke bayani akan wannan hukuncin na cewa Annabi Muhammad ya ce in bancin fuska da kuma hannu. Me ake nufi kan wannan? Yake cewa mata sukan saba kan wannan, ya'ani takhtaliful nisa, mata sukan saba. Akan samu wata mata da take da kyau ƙwarin gaske, wadda wake suke cewa asalin samun har ya kai da mutum ya ƙoƙari wurin a bidan mace aure, akan samu al-lahadat wal khuduwat. Asalin yana farawa ne da kallon mace, ka dube ta tana da kyau, daga nan zaka fara. To ishara kan cewa suke bayani akan cewa lalle kallon fuskar mace yakan zama haram ne kadai idan ta kasance ta sa wa'annan wana ta yi kawa da na fuskar tata, in ji malaman sunna. Ya kasance mace ta ƙawata fuskar tata, an shafa gazal, an shafa eyeshadow, an shafa menene, duk wa'annan haramun ne gabaki da sunnar Annabi Muhammad. Babu ko shakka haramun ne shafa wa'annan. Amma kina cikin gidanki wannan ba laifi, amma ki fito waje wallahi kina fi shiga ne cikin la'anta Allah. Ya Allah ka shigar da mu. So ya kasance an kula wannan. Amma ya kasance idan ba shafa wa'annan ba, kallon fuskanta ba haram ba ne, in ji malaman sunna. Ya Allah ka ji kansu musu rahama. So ya kasance an kiyaye da wannan. To ya kai Ahlus sunnati wal jama'a mai son koyi da sunnar Annabi Muhammad da samu albarka cikin aurensa, Annabi Muhammad ya ce ka auri mace ma'abuciya addini, mai son karatun addinin musulunci, mahaddaci alqur'ani, wadda ta kasance tana son littafin Allah, ta haddace alqur'ani, tana karatun hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba ta yin fita cikin gidanta, kamar yadda Allah ya umarni su zauna a cikin gidajensu, to ba ta yin fita a cikin gidajensu. Wannan ita ce sunnar Annabi Muhammad gare ka ya kai mai neman aure. So ya kasance an samu wannan. Sa'an nan kuma idan zai kasance kuma wurin taɗi za a dinga yi, wurin fira, ya kasance a yi fira ta sunnar Annabi Muhammad. Wace iri ce wannan? Kuma muke kira ga iyaye mata da maza su ma, wannan haƙƙi ne kanku, domin kiwo ne Allah ya baku, wata rana za a tambaye ku kan shi. Kamar yadda Annabi Muhammad ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, dukkaninku masu kiyo ne kuma za a tambaye ku kiwon da anka baki. Imagine a ce kiyama an tada ke gaban Allah, ya an kai kinka bari wane zo wurin wance ƙarfe 2 na dare suna fira tare da ita? Ya an kai kinka bari wane zo ɗauki sun ka tafi wurin picnic, sun ka je wurin lunch up, sun ka je wurin dinner, sun ka je wurin hotels masu yawa, a je a kwana can a dinga yi? Wallahi wannan abun ba ke da ansa zake ba Ubangiji subhanahu wataala. So ya kasance idan fira za a yi, ya kasance an yi fira ta sunnar Annabi Muhammad. Hadisi ya zo daga Annabi Muhammad da yake cewa la ya khalu wannan rajulun bimra'atin, kada wani mutum ya yadda ya keɓance tare da wata mata illa ma'azi mahram, sai face da ɗan uwanta. A samu wani kawunta ko kuma wani wanta wanda yake babba ne, ya kasance idan ya zo wurin neman auren nata, zai zo wurin fira ne, ya kasance ga ta ga shiga wanta, ga ta ga shiga kawunta, duk abin da za a faɗi nan gaba gare shi.
Har idan fira kirkici. Amma wannan bala'in da ake yi a yau, ya kasance ya zo wurin fira da wadda yake so, zai zo ƙarfe 10 na dare, ƙarfe 11 dare, sun laɓe a cikin lungu ba fitila ga baki ɗaya. Duk ka san abin da ke faruwa ne. Annabi Muhammad ya ce lalle matuƙa an ka samu mace da namiji sun ka taru wuri ɗaya, illa kana thalithu shaytan, sai face shi ɗaya kasance na ukun su, in ji Annabi Muhammad. Duk ko inda shaitan ya kasance, lalle sai fitina ta afku wannan wurin, sai bala'i ya afku. Ya Allah ka shigar da mu. So ke mahaifiya, idan an zo wurin neman iyalinki, to ya kamata ya kasance ki wannan da zo wurin neman ta ya tura magabatan shi ne farko. Lalle wani ya ga wance yana so, to ya tura magabatan shi. Idan shi bai zuwa da kanshi, bai zuwa faɗi, sai ya turo wasu manyan shi. Idan an zo, to wani dan gidanmu ya ga wance yana so, to sai a mushi wato izini ya zo wurin ganinta. Idan ya zo wurin ganinta kuma, a sunnar Annabi Muhammad, za ta zo ta yi ado, ta ci kwalliya don ya ganta. Ba yanzu ke idan Ahlus Sunnah wal Jama'a ce, ki ci hijabi, ba ki zo da hijabi, ki samu na gele mai kyau ki sa, ki wanka dai mai kyau ki fito da ya ganki. Sa'an nan kuma wurin ganin fa, ba a ce su shige lungu ba tare da shi da ita fa, a'a, tare da gaban mahaifiya da mahaifi za a zo. Kada a shiga da bata da kirki irin shiga Yahudawa, amma a irin wannan shiga saboda ana so mi ya ga wani abu ne cikin jikinta wanda zai dace ce yana son ta har ya kai da aurenta. Wannan ita ce sunnar Annabi Muhammad wurin neman aure. Sa'an nan akwai wurin wannan auren kuma an ka bullo da su bidiyoyi na bala'i, wa'anda wa'annan bidiyoyin kada ya sanya Allah suka mana rashin lafiyoyi masu yawa da annoba, wanda kai da wannan annoba ta kan kai da mutumin kirki salihun bawa, ta kai da mutumin banza, duk ta game kowa da kowa. Fa ba'atha Allahu kullu 'abdin ala ma tafi, sai Allah ta da kowane ba ga abin da mutu gare shi. Shine kan kai da in za a yi wannan auren a sunnar Annabi Muhammad, wurin aure mutum biyu kada sai sa a daura aure tare da su. Wannan ita ce sunnar Annabi Muhammad. Amma a zo wurin aure kaga an kuɗe kusan minti 30 ana daura aure, minti 30 ana daura aure. Wannan ya sa sunnar Annabi Muhammad. Ɗan uwa musulmi, an zo kaɗai wane ka zo kana neman iyata ko kai kaɗan kanka za ka yi ansa aurenka, wane na baka, ka bani, eh na karɓa, shikenan. Ita ce wannan sirri kaɗai. Amma misali kila ya aiko wani, sai a zo, wani na baka, na ba wani ɗan ɗanka ɗiyata, to na amsa masa, shikenan. A sunnar Annabi Muhammad an ƙare, sai a ce masa dukun shaida, eh mun shaida, shikenan. So amma a zo wurin kunne a danga kuskus kus ana kiran ana sauran su, kun shaida? Wallahi ni ina kusa zan ce ban shaida ba saboda ban ji komai an ka faɗi ba. A fita fili a zo a ce kaza da kaza an ka sadaki kaza da kaza, shikenan an kare. So amma a zo a daɗe kusan minti 30 ɗaura aure, a bawan ga addu'a, a bawan ga addu'a, ina zuwa sunnar Annabi Muhammad? Ina hadisi suke ga sunnar Annabi Muhammad? Ba hadisi ko ɗaya kan wannan. Na baka, na amsa, shikenan. Kun shaida, mun shaida, shikenan. A je a kai mishi abin shi gidan shi. Sa'an nan kai irin wannan zurin kai mata wurin wato kai su gidan aure in nan akan tura 'yan mata a zo su kawo kamar ana wani wato wani rayar cikin gari, kamar ana wata zanga-zanga cikin gari. Wannan ya sa sunan Annabi Muhammad. Kai da ka bashi da ya aure, ka je ka kai ta karan kan kai da ke uba, ka sallama shi, ka ce ga ɗiyana na baka, shikenan. Ya Allah ka shigar da mu. Abu na da ya uwa musulmi, da fatan Allah ka sa albarka cikin wannan karatun namu, ya gafarta mana kurakuran mu, ya ba mu ikon koyi da sunnar Annabi Muhammad. Ya Allah ka sa idan wa'annan fitintunu suna faruwa gare mu, ya Allah ka ba mu ikon kare mu. Ya Allah, ya Allah ka data da mu da Lailatul Qadri. Insha Allah ta'ala a gobe idan Allah kamar za mu shiga alama ta biyu daga cikin alamun tashin alkiyama, ƙananan daga cikin su. Ya Allah kada ka nuna mana ganin wa'annan lokutan. Fa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.